Lawal.
Your Excellency, you are welcome.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana wadda da ikon Allah an yi sallah, an yi bikin sallah lafiya, an ƙare lafiya, alhamdulillah. Sannan ina godiya ga duk permanent secretaries da directors da ke wannan wuri bisa ga kan wannan ziyara da aka kawo a wannan office na gwamna. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda head of service ya yi bayani kan maganar loyalty, na imani dama haka ya kamata, saboda dukkan mu nan mun yi rantsuwa da Allah kan cewa za mu riƙe amana kuma za mu yi duk abin da ya kamata da wannan dama da Allah ya ba mu a bisa kan ayyukan da muke yi. Saboda haka dama ba na expecting anything less than 100%. Sannan zan ƙara amfani da wannan dama na yi kira gare ku akan cewa na farko dai ku ne engine room na gwamnati. Saboda haka duk abin da kuka yi shine sauran ma'aikatanku za su yi. In kun riƙe aikin nan tsakanin da Allah, kun yi abin da ya kamata, mabiyanku za su yi haka. Ina so ku sani yau a civil service na Najeriya, a gaskiya Zamfara muna baya. Wannan gaskiya ne, ko muna so ko ba ma so, amma ita gaskiya ɗaya ce, wallahi muna baya. Saboda haka cikin ƙudurin da nake da shi shine dawo da martabar aiki, wanda yau idan an gayyace ni wani wuri da ba zan iya, zan iya bugun gaba ɗauki any of the permanent secretaries in ce ka je ka representing gwamnati, kuma da ikon Allah ba za mu ji kunya ba. Saboda haka akwai tsare-tsare da na zo da shi wanda daga nan bayan sallah nan za mu zauna mu ga yadda za mu fara gudanar da wa'annan tsare-tsare. Wasu abubuwan ba za su yi muku daɗi ba, amma kuma wasu abubuwan dole ne in dai muna yin abubuwa tsakani da Allah. Saboda haka akwai canje-canje da za su zo a nan gaba kaɗan, kuma duk abin da za mu yi za mu sanar da ku, za mu zauna, za mu tattauna don ku fahimce mu, mu ma mu fahimce ku. Kamar da na gaya muku, ban zo da niyyar cimma wani zarafi ba. Na yi rantsuwa ga Allah cewa zan yi abin da ya kamata. Saboda haka ina nan akan wannan baka, ba na zo don in takura ma kowa ba ne ba. Komai zan yi, wallahi zan yi shi ne da kyakkyawan niyya don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda Allah ya kawo ku wannan matsayi, zan so duk wani maganar siyasa a aje ta a gefe. Ba maganar siyasa ba ne ba, a'a, magana ce ta ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka, kamar yadda muka fara da shi chairman ɗin ku ke magana, yes, na yi meeting da ku, kuma na umarci cewa kowanne ya kawo mana KPIs na ministries ɗinsu. Da kanku kun san cewa wasu KPIs ɗin har ga Allah ba daidai suke ba.
Wasu abubuwan akwai son zuciya ciki da yawa. Muka bi ɗaya da ɗaya, ba za ku iya defending waɗannan KPIs. To amma ga irin basirar da Allah ya bamu da kuma experience da muke da shi na aiki wurare daban-daban, mun san wane irin abubuwa ne za a yi na ci gaban al'umma. Abin takaici, na je ministries ɗinku, na ga irin condition ɗin da offices ɗinku suke ciki, wanda abin kunya ne a ce wai wannan shine office ɗin ko head of service ko ofishin commissioner ko ofishin permanent secretaries da directors. Wallahi bai yi ba. Don gaskiya, ko primary school teachers da principal, I don't expect them in ga cikin wannan condition. Abin kunya ne yau a ce wani bako daga wani wuri zai zo ministry ɗinka, a ce wai nan ne ofishin permanent secretary ko director. Wani bai ba. Saboda haka akwai gyare-gyare da yawa wanda za mu yi su akan ka'ida, kuma za mu bi su daki da daki don maido martabar ma'aikata a wannan jiha namu, yadda duk inda aka ce yau ga permanent secretary ko director a ko'ina a duniya, a Najeriya ko duniya baki ɗaya, za mu zamanto cewa eh, muna alfahari cewa eh, wannan shine wanda ya cancanta ya zama permanent secretary ko director. Akwai rationalization da za mu yi na ministries nan gaba kaɗan. Su ma duk za mu yi ne a kan irin tunaninmu da kuma cewa abu ne wanda ya daidai da zamani. Shi ma in ya zo za mu muku bayani, kuma muna neman goyon bayan ku da haɗin kanku na cimma wannan ƙuduri da gyare-gyaren da muke so mu yi a wannan jiha tamu, insha Allah. Saboda haka ina godiya ga wannan ziyara da aka kawo na wannan barka da sallah, da fatar Allah ya mai da kowa lafiya kamar yadda kuka lafiya a wannan wuri. Assalamu alaikum.